Take kira. London take kira, sashen Hausa na BBC ke magana kan mita 16 da mita 19 da mita 25 da kuma tasoshin FM a wasu ƙasashen Afirka. Masu saurare, Awwal Ahmad yau ke maku sallama a cikin shirin mu na ƙarfe 8:30 agogon Najeriya da Nijar, wato 7:30 kenan agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin za ku ji cewa Amurka ta ce ta mayar da amsa ga sabon tayin da Iran ta yi mata na farfado da yarjejeniyar nukiliyar da aka amince a shekarar 2015. Gwamnatin Najeriya ta kaddamar da wani shirin da zai taimaka wajen magance ƙarancin makamashi a ƙasar da kuma matsalolin da suka shafi sauyin yanayi. Yayin da ita ma Jamus ta yi tanadin shirin ko ta kwana na tsimin makamashin. Ƙungiyar Izala kuma a Najeriya ta jagoranci aurar da 'yan mata marayu guda 20 a Abuja.
Aurar da 'yan mata marayu guda 20, Allah ya ba mu iko yau mun ba su kuɗi naira 300,000, mun ba su turmi atamfa biyu, shugaba ma ya ƙara turmi atamfa ɗaya na naira 20,000 kowane guda ɗaya. Wata mata ta kawo zannan gado guda 20, su ma kowane mun ba su.
To Nijar da Burkina Faso na shirin kaddamar da wani sabon shiri na haɗin gwiwa na yaƙi da ta'addanci kan iyakokin ƙasashen biyu, yayin da masana kuma ke ganin akwai buƙatar shigo da Mali a ƙawancen.
Dole ne sai an haɗa gwiwa tsakanin waɗannan ƙasashen uku, musamman Nijar, Mali da Burkina Faso, tunda kowa ya san ta'addancin da muke fuskanta yau a cikin yankin Sahel daga Mali ya fito, cibiyan shi duka daga Mali ne. Dole sai a yi da Mali.
To amma da farko ga Badriyya Tijjani Kalarawi da cikakkun labaran duniya daga Abuja.
A ƙoƙarin alkinta makamashi da Jamus ke ɗauka, gidajen jama'a za su ɗan yi sanyi, tituna kuma za su yi duhu a wannan hunturun. Raguwar iskar gas ɗin da Rasha ke aikewa Jamus ta haddasa ɗaukar matakin, yayin da gwamnatin ƙasar ke fatan sabbin matakan da za a yi amfani da su za su rage dogaron da ake da shi da iskar gas da aƙalla kashi 2.
I've come to an aluminium foundry. Vladimir Putin knows Germany and its industry.
Wakilar BBC ta ce na zo wata masana'antar karafa da ke Jamus, kuma Rasha ta kwanda sanin ɗaukacin masana'antun Jamus sun dogara da ita kan makamashi. Ministan tattalin arziki Robert Habeck ya ce gidajen jama'a na buƙatar matsakaicin ɗumi, yayin da wuraren tarihi ma ba sa buƙatar hakan. Sannan kuma masu kwamin wanka a gidajensu za a haramta musu ɗumama ruwan ciki domin alkinta makamashin. Amurka ta ce ta mai da martani kan buƙatar Iran ta baya-bayan nan ta komawa teburin sulhu kan yarjejeniyar nukiliyar 2015. Mai magana da yawun ma'aikatar cikin gida Ned Price ya yi ƙarin bayani.
That doesn't mean we cannot verify it, but quite clearly we need the degree of access.
Ya ce wannan ba wai yana nufin cewa ba za mu yi bincike ba. Bukatun da muka sanya da aka cire daga yarjejeniya mun sa musu ido, amma kuma muna son shaida muku an kusan kammala magana idan aka kwatanta da inda muke makonni 2 da suka gabata. Ma'aikatar harkokin wajen Iran ta tabbatar da karɓar amsa Amurka ta hannun ƙungiyar Tarayyar Turai, sai dai kuma babu wani ƙarin haske kan hakan. Tsohon shugaban Amurka Donald Trump ne da ya fitar da ƙasar daga yarjejeniyar nukiliyar wadda za ta sanya Iran ɗin dakatarwa da ƙerawa da kuma bunƙasa makaman nukiliyar ta. Dubban 'yan Afirka ta Kudu ne suka cika tituna domin zanga-zanga da kuma matsa gwamnati lambar ɗaukar mataki kan tsadar rayuwa. To amma duk da haka gwamnati bata ɗauki mataki kan hakan ba.
Here in Pretoria, the union that organized this strike has said that the numbers are around 5,000.
Wakilar BBC ta ce a birnin Pretoria ƙungiyar kwadago ta yi kiyasan mambobinta 5,000 ne suka shiga zanga-zanga. Alamu kuma sun nuna ba wai zanga-zangar ɗaukacin ƙasa da za ta janyo dakatar da hada-hadar kasuwanci ba ce. Tashin farashin kayan masarufi kamar abinci da kuma man fetur da makamashi ta yi tashin da ba a taɓa gani ba cikin shekaru 13 a Afirka ta Kudun. To masu labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC.
Gwamnatin China ta baiwa ɗalibai 'yan ƙasashen waje damar komawa bakin karatu bayan dakatar da hakan da kulle ƙasarta na sama da shekaru 2 lokacin barkewar annobar cutar corona. Kafin lokacin corona dai, ɗalibai 'yan ƙasashen waje sama da 500,000 ne suke karatu a jami'o'in cikin wato na China ɗin daban-daban. Yawanci kuma sun fito daga ƙasashen yankin Asiya kamar Thailand da Pakistan da Indonesia. Irin waɗannan ɗalibai dai sun shiga damuwa sakamakon rashin kammala karatu akan lokaci. A ɓangare guda kuma, babu tabbacin lokacin da masu yawon buɗe ido za su ci gaba da hutawa a China. Firaministar Finland ta sake kare kanta da ofishinta bayan ɓullar wasu sabbin hotuna da suka nuna yadda ta ƙara cashewa da adabdala daban-daban ita da abokanta. 'Yan adawar siyasa dai sun yi ta sukar Sanna Marin lokacin da bidiyon rawar da ta tiƙa ya bayyana da ya janyo aka yi mata gwajin ko tana ta'ammali da muggan ƙwayoyi. Hotunan da suka bayyana na wannan makon da aka wallafa sun nuna wasu mata biyu a gidan Firaminista Marin sanye da riga mai nuna tsiraici suna rungume juna da kuma sumbata. Da take yi wa 'yan jam'iyyar ta wato Social Democrat bayani, Miss Marin ɗin ta ce tana fatan mutane za su dinga kallon abin da suke aikata a wuraren aikinsu maimakon wani abu da suka aikata daban a gidaje ko kuma a wuraren da ba na aiki ba. To ƙarshen labaran duniyar kenan.
To a gaida Badriyya Tijjani Kalarawi da ta karanto muna cikakkun labaran duniya. To yanzu kuma sai rahotanni, kuma bari mu fara da Najeriya, inda gwamnatin ƙasar ta kaddamar da wani shirin ta na musamman akan makamashin da zai taimaka wajen magance ƙarancin makamashin a ƙasar da kuma matsalolin da suka shafi sauyin yanayi. Shirin a cewar gwamnatin Najeriya zai ci biliyoyin daloli, kuma tana burin samun biyan muradun ne nan da shekara ta 2060. Daga Abuja ga Ibrahim Isa da ƙarin bayani.
Mataimakin shugaban Najeriya Farfesa Yemi Osinbajo shine ya kaddamar da shirin, wanda gwamnatin Najeriya ta ce zai ci dala biliyan 410, kuma tana sa ran hakarta za ta cimma ruwa ne nan da shekara 38 masu zuwa, wato shekara ta 2060. Kenan za a buƙaci dala biliyan 10 a kowace shekara. Sai dai Farfesa Yemi Osinbajo ya ce don fara aiwatar da shirin akwai abin kafin alkalami da ake buƙata da ya kai dala biliyan 10. Yana jaddada cewa gibin da ake fuskanta ta fannin makamashi a Afirka na buƙatar haɗin gwiwa wajen cike shi, kuma akwai buƙatar ƙasar da ya kamata ta kasance jagaba kamar yadda Najeriya ke shirin yi. Kuma Bankin Duniya da Bankin Fatauci na Amurka sun yi alkawarin cewa za su taimaka da dala biliyan 3. Mataimakin shugaban Najeriya ya ce lamarin na buƙatar a gaggauta ɗaukar mataki, saboda makamashi na shafar kowane ɓangaren ci gaban al'umma, kama daga kiwon lafiya zuwa samar da lafiyar abinci da inganta ilimi da samar da ruwan sha mai inganci da sauran abubuwan more rayuwa. A cewar Farfesa Osinbajo, kuɗaɗen da ake kashewa akan makamashin da baya illa ga muhalli da bai wuce dala biliyan 3 a nahiyar Afirka baki ɗaya ba daga shekara ta 2000 zuwa 2020 ba zai wani tasiri ba, don haka akwai buƙatar a yi hoɓɓasa. Bankin Duniya a nasa ɓangaren ya ce zai karkatar da gudunmuwarsa ta dala biliyan 1.5 ne wajen samar da makamashi mara illa ga muhalli wanda zai taimaka a ɓangaren girki da sauran buƙatu. Farfesa Osinbajo ya jaddada muhimmancin shirin gwamnati na rungumar makamashi mara illa da matakan tunkarar sauyin yanayi, saboda a cewarsa babbar barazana ce ga al'umma, musamman ma manoman da ke yankunan da ake ganin tasirin sauyin yanayin akan harkar noma, inda ake fama da ƙarancin abinci, kuma tunda da noma mafi yawan mutanen yankin suka dogara, to duk wani abin da zai hana yinsa zai ta'azzara rashin aikin yi. Shirin idan an aiwatar da shi kamar yadda aka tsara, Farfesa Osinbajo ya ce zai taimaka wajen cire mutum miliyan 100 daga kangin talauci a cikin shekara 10, sannan zai taimaka wajen bunƙasa tattalin arziki da samar da makamashi irin na zamani don amfanin kayan zamani. Kuma zai taimaka wajen cike gibin da rashin aikin yi zai haddasa a ɓangaren man fetur sakamakon janye masa da duniya ke yi. Kasancewar shirin zai samar da aiki ga mutum 340,000 nan da shekara ta 2030, sannan zai ninka zuwa 840,000 a shekara ta Abuja, Najeriya.